Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a, barkanmu da sake dawowa. Wannan shine zama na uku, inda a zama na farko muka tattauna akan hawan jini, a zama na biyu muka tattauna akan bugun zuciya, wato heart attack. A wannan zama na uku muna dai tare da babban likita, likitan zuciya, Dr. Nura Ibrahim Maiyadi, wanda ƙwararren likitan zuciya ne kuma mai yayi masters ɗinsa da kuma PhD akan al'amuran da suka shafi a illolin zuciya. A wannan satin, Allah yadda, za mu tattauna akan cuta da aka fi sani da gazawar zuciya, wato heart failure. Dr. Nura ya yi thesis nasa akan abubuwan da suka shafi wannan, amma shi zai fi mana bayani akan menene ake nufi da gazawar zuciya. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi, Dr. Nura.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Barkanka da zuwa.
Likita, barka dai. Dr. Harun, ina wuni, ya gida?
Ta ahlan bik, ka sharrafa mu. Wannan satin Allah yadda maudu'in shine heart failure, wanda a Hausa dai shine gazawar zuciya, ko ba haka ba?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين، ولا عدوان إلا على الظالمين، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، أما بعد. Lallai heart failure a Hausance mafi kusa shine a ce gazawar zuciya. Wannan ba tare da cewa na yi ko kuma malaman Hausa sun ba ni ijaza akan a kira shi haka ba, amma dai mafi kusancin abin da za a kira shi shine a ce zuciyar mutum ta gaza.
Zuciyar mutum ta gaza. To, sai mu yi amfani da kalmar gazawar zuciya ɗin, domin ma dai iya tunani da bincike ban ga abin da ya kamata dai a kira ba. Allahu alam, in akwai wani tabbataccen yadda ake kiran heart failure dai a majin Allah da ko da a comment section din. Zuciya tana da mahimmanci sosai, shi yasa muka ɗau wannan lokaci da muna tare da babban likitan mu na zuciya, domin duk abin da ya taɓa zuciya gaba ɗaya sauran jikin duk za ya bi. Kuma kamar satin da ya wuce ma ka fara mana bayani kan bambancin zuciya, yadda take a jasadiyan da ruhiyyan. Nake kana son ka kawo mana hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na ji san ba ɗalibi ne kai kuma do malami ne a wajen mu, malami ne still a wajen mu. Yaya wannan hadisin zaka iya tarjama shi in ya zo a matsayinka na likita?
To, hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi
wasallam
ألا إن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله وإذا فسدت فسد الجسد كله ألا وهي القلب، أو كما قال النبي صلى
الله عليه وسلم.
Cewa saurara, lalle a cikin zuciya, a cikin
gangan zuciya
akwai wata tsoka. Idan wannan tsokar ta gyaru, to jikin gabaki ɗaya ya gyaru. Idan kuma wannan tsokar ta samu matsala, jikin gabaki ɗaya ya samu matsala. Wannan, ku saurara, wannan ita ce zuciya. To, da yake ni dai ɗalibi ne ƙarami, balma dai ni zan ce ni likita ne, saboda haka kada in tsallaka tsallaken da yake ba nawa ba, saboda kowa a bashi dama ya abin da sauransu. Amma dai abin da ya shafi mu a likitance da kuma likitanci da ya shafi a zuciya, jasadiyan wannan hadisin tabbas akwai mu'jizar manzon Allah
sallallahu alaihi wasallam.
Saboda duk abin da ya sa zuciya ta kasa, to fa kowace gaba ta jikin ɗan adam tana iya kasawa, kuma ma ɗaya bayan ɗaya suke kasawa. So saboda haka wannan hadisi yana daga cikin mu'ujizozi a likitance Tamu tawa fahimta a cikin wannan al'amari gaskiya.
Sallallahu alaihi wasallam. To ka ce kasawar zuciya, gazawar zuciya. So aka ce idan zuciyar mutum ta gaza, me yake nufi da zuciyar mutum ta gaza?
To, wato ita zuciya wata aba ce wadda take tana da al'ajabi. Duk yadda ɗan adam yake tunani, ta ɗan wuce yadda yake tsammani. Saboda ita zuciya tana da janareta nata na wuta nata na kanta. Saboda haka yanzu ko wuta ta ɗauke a jikin mutum, misali a ce ƙwaƙwalwarsa akwai matsala, an samu wata matsala ko dai wani abu haka, to ita zuciya tana da tata wuta tata ta kanta ta musamman. Sannan kuma to wannan wutar tana iya samun matsala. Sannan ita zuciya tana da makarai, su ma suna iya samun matsala. Sannan ita tana da tsoka wadda take bugawa, ita tana samun matsala. Sannan kuma sun yi bayani akan heart attack kwanakin baya. To gazawar zuciya a nan ana nufin tsokar zuciya idan ta gaza da ta yi wani ayyukan da ya kamata a ce ta yi. Wannan shi ne ake nufi da in ana bayani akan heart failure. Cewa wannan tsokar zuciyar ta gaza ta yi aikinta. Ala sabil misal, mu kaddara wannan hannun nawa da kake gani. Mu kaddara wannan shi ne zuciya, saboda zuciya tana da ainihin ɓangare huɗu. Akwai, to ban san sunansu a Hausa ba gaskiya. Amma dai da Larabci
Akwai da ɓangarori.
Ana ce musu uzain da butain. To uzain zai iya kasancewa kamar kunne kenan. Kunnuwa guda biyu. Ma'ana dai ƙananan ƙananan
Akwai ɓangarori na sama da kuma na ƙasa.
To ɓangaren zuciya na sama da kuma ɓangare na ƙasa. Akwai na dama, akwai na hagu. Shi kenan ake ce mata right atrium, right ventricle, left atrium, left ventricle. Idan zuciya tana aiki, to akwai yadda Allah ya tsara da cewa akwai wata alaƙa kyakkyawa tsakanin su suna tafi, suna kai, suna kawowa. To ƙasa wayanda su suke buga jinin, ko dai ɗayan ya buga zuwa huhu inda za mu samu iska, ko kuma ɗayan ya buga zuwa cikin sassan jiki yadda muke buƙata. Mafi yawa idan aka samu matsala ga masu wannan na ƙasa wanda suke bugawa, ko dai a huhu ko kuma a sassan jiki, shi ake cewa heart failure. Saboda in aka samu wannan matsalar, to ba za su iya buga ko su tura wadataccen jini da ake buƙata. Ƙaddara yanzu wannan hannun nawa shi ne ɗaya daga cikinsu na ƙasa, butayn ɗin kenan. Kamar a ce zuciya haka take, za ta huta, ta buga, za ta huta, za ta buga, za ta huta, za ta buga. In ta yi haka, za ta karɓi jini da zai zo cikinta, sai ta buga, sai ta tura wannan jinin. In ta yi haka, ta yi relaxing, sai ta yi contracting. Ta huta, ta buga, ta yi relaxing, ta yi contracting, ta huta, ta buga. Wannan hutun da take yi, tana yi, tana bugawa, tana yi. Duk lokacin da ta buga, tana harba jini a cikin magudanan jini, wanda wannan harbawa yana sa jinin ya zagaya a cikin jiki domin ya biya buƙatar jiki da ake buƙata. Ko kuma in mai zuwa wurin huhu ne, don ya je ya karɓi shaƙin iskan da ake buƙatar a yi, saboda a zagayar da shi, a watsa shi a jiki domin buƙata. Koyaushe tana cikin haka lafiya ƙalau. To gazawarta ko kasawarta shine wani lokaci kana iya samun ta sai ya kasance cewa ba ta da ƙarfi, an samu ƙarfin ya bai iya bugawa yadda ya kamata. To in ta yi haka ɗin yanzu ba za ta iya haka ba, sai ta yi haka. Kaga
Ba za ta iya harba jinin yadda ya kamata.
ƙarfinta Ya ragu. Domin ƙarfin ya ragu, yanzu ba za ta iya harba jini wadatacce ba. Saboda wanda za ta, abin da ke iya yin haka da, in yana da Misali, akwai kimiyya 400 a nan, ya buga haka sai ya fidda 350. To yanzu in ya yi haka, kila iyaka ya fidda 80 ko 100, domin baya iya bugawa da ƙarfi da zai iya fitar da sauran. To wannan shine ake cewa an samu kasawar zuciya ko gazawar zuciya saboda ƙarfin bugun zuciyar ya yi ƙasa.
Ya yi ƙasa sosai.
Heart failure with reduced ejection fraction. To kuma ana iya samun cewa gazawar ta kasance ba wai bugawar ba ce, tana bugawa lafiya ƙalau, amma yanzu in ta zo ta huta sai ta yi haka, ba ta iya hutawa sosai, sai ta ɗan haka, za ta buga sai ta yi haka, sai ta yi haka. To yanzu in ta yi haka ne, zai kasance cewa duk da yake tana da ƙarfin bugawa, amma domin ba ta iya hutawa yadda ya dace, ba ka iya fantsama ko ka yi pumping jini da yawa yadda kake buƙata, domin baka samu space da yawa da kake buƙatar jini ya shigo ba. Shi wannan ana kiran shi heart failure with preserved ejection fraction. Ma'ana ƙarfin bugawar yana nan.
Ƙarfin bugawar nan.
Sai dai yanzu ba ta iya hutawa sosai. To dukkaninsu suna kawo alamomi iri ɗaya ne, amma wurin magancewa kowace da yadda ake magance ta. Wani lokaci suna iya magunguna ya kasance iri ɗaya ne, wani lokaci ba iri ɗaya ba ne. Amma dai a gurguje wannan shi ne ake nufi da zuciya ta kasa.
So a jimlace dai, in na fahimci abin da kuma mai sauraro ya fahimci abin da ka mana bayani, shine dai ta kasa wajen buga jinin da ya kamata a ce ta buga. Imma domin rashin hutu ne ko kuma domin rauni na ƙarfin bugawa.
Yawwa, kimiyya ko adadin jini da ake buƙata ta tura yanzu ba ta iya tura shi.
Kuma ko da wannan ɗin ne ko wancan dai, mutum zai samu alamomi, ko wasu alamomi mutum ke samu mutum na ga?
Abubuwan da yake faruwa shine yadda Allah ya jikin ɗan adam, jini ba a yi shi domin ya tsaya ba.
Tun da aka haifi mutum haka yake.
Saboda haka tun da aka haifi ɗan adam jininsa yana zagayawa ne, baya tsayawa, baya tsayawa. In ya tsaya ana iya samun matsala. Saboda haka yana cikin zagayawa ne. Shi kuma jini a cikinsa mafi yawansa kimiyyansa ruwa ne. Saboda haka idan aka ce yanzu misali zuciyar yanzu ba ta iya buga jini wadatacce, ko saboda ba ta da ƙarfi, ƙarfin ya ragu, ko kuma space ɗin da ko wurin da za ta iya pumping ɗin zai kasance dai abin da take turawa ya kaɗan. To abin da zai fara isar maka shine yanzu kenan gaɓoɓin da ke buƙatar jini ba za su iya samun wadatacce ba, kama daga kan ƙwaƙwalwa. To kenan yanzu mutum ƙwaƙwalwar shi tana iya zama tana ɗan yin hazo-hazo wurin abu haka. Tana zama kamar abin da ake cewa foggy. Wani lokaci kawai zai dinga jin kawai dai kamar dai gashi dai ya gaji, gajiya da sauransu. Gaɓoɓinsa ba sa samun wadataccen jini da ya kamata. To zai kasance wani lokaci zai kasance ga dai shi nan kawai baya jin ƙarfi a jikinsa, baya iya yin wani abu haka. Inda zai tashi ne yanzu daga nan ya ɗan tashi ya ɗan je can ko ya je toilet, zai je ya gaji, kamar ya yi aikin ɗaukar siminti ko wani abu. Saboda lokacin da ya yi yunƙuri ya yi wannan aikin, wannan aikin yana buƙatar ƙarin jini. Tun da yanzu ba zai iya ba da wannan jinin ba, sai ya kasance yanzu kaɗan ya zai ji kawai ya kasa, ya gaji.
Sun saurin gajiya.
Ko kuma wani lokaci ma in ya tashi yana yin yunƙuri sai ya dinga ganin juwa, saboda baya samun wadataccen jini yana isa ƙwaƙwalwarsa. To ita kuma ƙwaƙwalwar ta in ba ta samun wadataccen jini sai ya kasance yana samun juwa-juwa haka, domin aikin ƙwaƙwalwar baya kasancewa yadda ya kamata. Ko kuma in ya tashi yana yunƙuri ya yi wani abu, ya dinga jin yana haki, saboda baya samun wadataccen jini da zai isa a sassansa, da kuma saboda wasu abubuwa da za su kasance, zai kasance cewa yanzu zai dai haki, saboda abin yana ɗan da zurfi haka, yana iya taimakawa ya sa yana samun haki. To wannan yana faruwa, wannan shi muke ce ma Low cardiac output symptoms. Ma'ana saboda ƙarancin abin da ake fitarwa sai ya kasance mutum yana jin haka. To akwai kuma wasu abubuwa da mutum zai iya ji wanda su kuma suna faruwa ne a sanadiyar matsalar da ke faruwa saboda ita zuciyar yanzu ba ta tura ko kuma zuciyar ba ta karɓo enough jini. Misali, mun ce wani lokaci zai kasance cewa saboda ba ta iya bugawa ne yadda ya dace. To in ba ta iya bugawa wadatacciya, kaga kenan yanzu jinin da yake tahowa dole yanzu zai dinga yin go-slow kenan, sai ya jira wani ya shiga, wani ya tsaya, wani ya shiga, wani ya tsaya. Zaka sai ka samu wani dogon go-slow. Wannan dogon go-slow da kake ga za ka je Lagos alga ko kana Lagos, sai ya kasance jinin yana tsaye a cikin magudanan jini inda bai dace a ce
Inda bai dace a ce ya tsaya ba.
Ko kuma yana ɗan tutu. To kuma ɗan wannan tsaye-tsayen da yake yi zai sa yanzu ruwan da ke cikin jinin ya dinga fita ta wasu ƙofofi yana shiga cikin sassa wanda suke gefe ko makale ko kusa da wannan magudanan jini. Mafi yawan inda abin yake farawa shine a ƙafafu.
Ƙafafuwa.
Saboda su suka fi yin ƙasa. Sai mutum yana ɗan samun kumburi a ƙafafunsa. To daga nan wannan kumburin tun daga tafukan ƙafafu, tun daga ainihin ƙafafun zai fara zuwa kan, yana ɗan hawowa har ya zo kan gwiwoyi, har ya zo kan cinyoyi, wani lokaci har ya kai a ciki, har ya kai amma ya kai dai wurare dai da ke nan ƙasan jikin mutum, ƙasan mutum ko ina yana iya kumburi sanadiyyar wannan ruwan.
Taruwar wannan.
Saboda wannan ruwan yana taruwa, saboda wannan tsokokin da wannan abin da ke nan wuraren su za su dama ba su da matsala, kawai ruwan in yana zuwa suna iya tsotsar wannan ruwan. In su tsotso ruwan sai su ya dinga kumburi, su dinga kumburi, ya dinga kumburi. To wannan kumburi kenan wanda yake faruwa. Hanta, saboda babbar magudanar jini tana kusa da hanya hanta, ita ma tana iya kumburi.
Ikon Allah.
Sai ta kasance ta ɗan kumbura haka saboda ruwa Ya taru a cikinta, sai ya kasance ya taru haka a cikinta.
Ya taru.
Kuma in ta ɗan kumbura wani lokaci har ma takan ɗan tunkuɗi tumbi. In ta ɗan tunkuɗi tumbi sai ya kasance mutum yana cin abinci ɗan kaɗan sai ya kasance cikin ya cika, saboda hantar ya sa ɗan tunkuɗi tumbi ta ɗan matso, sai ya kasance kamar ta ɗan wani Wurin da loma ya kamata a ce ta zauna, sai ta zo ta zauna wurin.
Ta shiga cikin wuri.
Sa'annan kuma shi karan kansa hanji, saboda wannan kumburin da yake faruwa ko na ko ina, yana iya sa inda ake tsotsan abinci haka ba a samun wadataccen tsotsan kayan abinci niƙa haka da sauransu.
Ikon Allah.
Sama in ka hau akwai shi huhu inda jini ke zagayawa, tun daga huhu jini na zagaya. Abin da yake faruwa shi ma ta nan ruwa yana shiga cikin waɗannan huhu da kuma jakar da ke zagaye da huhu. To wannan yana taimakawa wurin numfashi ya yi wahala sosai. Sai ga wasu mutum yana kwance da daddare ya tashi baya iya numfashi. Kuma ya kasance in yana kwance bai ma iya dai kwanciya, dole sai an sa filo biyu, filo uku, wani ma sai dai ya kwana zaune kawai. Da dare kawai yana ta haki yake, haki yake, haki yake. To duk wannan sanadiyar wannan ruwan ne, saboda shi huhu wuri ne da Allah ya yi shi domin iska ya dinga caccanzawa, ba to ruwa ya dinga In ruwa ya taru wannan wurin yana kawo matsala, ba a samun wadataccen caccanzawa iskar da ke nan.
Ba ruwa ya taru wajen ba.
Kuma a samu wannan sai ya kasance akwai wannan, kuma yana taimakawa mutane suna samun ƙwayoyin cuta suna zama a cikin ciki, a cikin kamar abin da ake cewa chest infection. To wannan dai a gurguje kenan. Shi wannan dama mukan ce musu cewa symptoms ɗin ko kuma alamomin da muke cewa low cardiac output symptoms ko fluid over ko volume overload symptoms. Idan ya kasance ruwa ya yi yawa, sai ya kasance ya da kumburi a cikin sassan jiki, ya kawo irin wannan abubuwan ne. Saboda a gurguje kana iya ganin mutum yana da kumburi ƙafafunsa wanda yake sama, yana samun matsala ta haki da numfashi, ɗan yunƙuri kaɗan. Yanzu kuma mafi yawa yakan fara ne kaɗan kaɗan, sai mutum ya ce maka da ina iya tafiya wuri kaza amma yanzu ban iya ba.
Sai ya ce maka, to da ina iya zuwa masallaci, yanzu ba na iya zuwa masallaci.
Saboda haki.
Saboda haki. Cika yanzu kowa ɗan in shiga bayan gari ma, ɗan toilet haka zai na wahala. To matsala ta kumburi, matsala ta haki, sai ko matsala ta kasala da mutum ya ji jikinsa duk babu ƙarfi. Sai juwa, wani lokaci mutane suna samun juwa akan irin haka da sauransu. Wasu ma suna iya samun wani lokaci su faɗi, su samu irin wannan abubuwa da sauransu. Sai kuma sauran wasu abubuwa wanda suke kamar mutum yana ɗan jin sauran cin ya ƙoshi haka. Sai kuma wasu matsaloli da ke faruwa sanadiyyar wannan matsala, saboda matsalar kamar yadda muka ce ta yi daidai da hadisi manzo Allah Cewa in zuciya ta samu matsala, sauran ɓangarori suna samun matsala.
Sallallahu alaihi wasallam.
To wasu ɓangarori na jiki suna samun matsala. Ƙodar mutum tana iya samun matsala, abinda muke kira cardiorenal syndrome. Sai ƙodar tana iya samun matsala, hantar tana iya samun matsala. Haka nan dai abubuwa suna iya ɗan samun matsaloli haka a cikin jikinsa. Wannan kenan dai a takaitan takaitawa.
Wannan ko da a takaicen ne, in tun daga faro tun daga kan ƙwaƙwalwa har zuwa kan kafa, nake ga babu gabar mutum da za ka ce gazawa zuciyan ba za ta taɓa ba. Amma idan kana asibiti misali, masu mutane masu gazawar zuciya, cikin wayannan jam'in alamomi da ka ambato, wa'inne ne suka fi shahara aka fi zuwa da su?
To wanda suka fi shahara shine gaskiya numfashi, kumburi da kasala. Wannan su ne suka fi shahara. Numfashi, kumburi, saboda mutum ne sai ya yanzu baya iya sa takalmi, kafarsa tana kumburi, kai gama wani lokaci kafar ma ruwa yana fita daga kafar.
Daga kafafun, ikon.
Kuma mutum yanzu baya iya bacci. Baya iya bacci, baya iya ɗan yin yunƙuri ya ɗan tafi, komai baya iya. Wannan su ne suka fi shahara gaskiya. Sai kuma kasala.
Sai kasala. Okay. Kuma wasu irin nau'ikan ba na ce nau'ikan mutane, ma'ana manya ne, mata ne, maza ne, wasu mutane suka fi zuwa muku asibiti?
To,
Ko kuma wace cutar ta fi?
Shi ita wannan cuta tana daga cikin irin wannan wanda ba ta da babba, ba ta da yaro.
Ba ta da babba, ba ta da yaro.
Kowa tana iya buga.
Kowa yana iya.
Idan muka zo bayanan akan abubuwan da ke kawo cututtukan, za ka ga kowa tana iya shafa.
Me ke kawo cututtukan su?
Yau, abubuwan da ke kawo cututtukan matsalar zuciya ko gazawar zuciya suna da tarin yawa. Amma bari mu ɗan kasafa su a group group ko kuma kashi kashi saboda mu iya ɗaukan wasu daga ciki. Daga farko dai shi ne kamar da na faɗi, ciwo ne wanda yake ba ya da babba, ba ya da ƙarami, ba ya da mace, ba ya da namiji, ba ya da ɗan birni, ba ya da ɗan ƙauye. Kowa tana iya samu, sai dai kowa abin da ke iya sa ya samu wannan matsala yana da bambanta. A cikin yara, ko kuma dai bari mu ce generally, akwai matsalolin da ke faruwa a sanadiyyar in an haifi mutum da matsalar zuciya tun haihuwarsa. Saboda akwai waɗanda in Allah ya halicce su cikin hikimarsa, ya halicce su sun zo duniya, akwai matsala da suke da ita a zuciyarsu. Wannan nan gaba gaba in mun yi magana akan matsalolin zuciya da ake iya haifan yara da su ko kuma mutane da su, yara dai da su, za mu iya ba ta bayani akan wannan. Suna iya, wasu daga cikin suna iya sa mutum ya samu wannan matsala ta heart failure. Wasu suna, musamman waɗanda suke kasancewa suna da ɗan matsala sosai, suna sa tun farko yaro tun yana ƙarami ya fara samun wannan matsalolin. Dan in ka matsa daga nan akwai matsaloli, ina son mu yi magana general matsaloli kafin mu je specific matsaloli wanda suke sun keɓance wasu mutane. Akwai matsaloli kamar da ake ce ma toxic cardiomyopathies. So toxic cardiomyopathies shi ne wani form of matsala ne da ke samun zuciya sanadiyyar wani abu ya same shi. Mutum ya yi rashin lafiya. In ya yi rashin lafiya, ƙwayar cutar ta jijjiga jikinsa sosai. To shi ma yana iya yana iya Tana iya samun gazawar zuciya.
Mutum ya samu gazawar zuciya.
Kuma ƙwayoyin cuta da yawa suna iya kan Mafi shahara daga cikinsu shine ake cewa myocarditis. Irin viral myocarditis. Mutum yana iya yin mura, daga mura zuciyar shi ta samu matsala.
Ikon Allah.
Mutum yana iya ɗan samun wani bacterial infection, daga nan kuma in ya samu widespread sepsis yana iya samun wannan matsala. Da kuma wasu ƙwayoyin cuta daban da suke iya affecting wanda kuma suna iya samun wannan. Daga cikinsu wannan toxic cardiomyopathy ɗin, in ya kasance wasu mutane suna da matsaloli da suka shafi irin kamar masu shan giya. Giya tana kawo matsala a zuciya.
Ikon Allah.
Daga ciki akwai wasu irin nau'o'i na toxins, chemicals dai haka, suna iya zama toxic ga zuciya. Wasu daga ciki sanadiyar jiki bai iya fitar da su ne, ko kuma wasu saboda an sa an ci su ne, suna iya kawo wannan matsaloli. Daga nan kuma akwai wasu rashin lafiyoyi kamar irin abin da ake cewa da su connective tissue diseases. Gaskiya ban san sunan wannan abu da Hausa ba. Amma dai mutane da suke da lupus da dai sauransu da sauransu, shi ma dai suna iya samun mutane su samu shi ma wani nau'i da na myocarditis haka. Da zuciya take iya ɗan kumburi haka, ko kuma dai ta ɗan samu matsala har ta gaza da sauransu. Daga ciki akwai matsaloli irin na matsala ta thyroid. Thyroid yana iya kawo cardiomyopathy haka.
Shi ne abin da yake fitowa mutane maƙoƙon ya girma a wuya.
Yana iya, wani lokaci ba sai Iya ganin sa da sauransu.
Ba sai ya girma ba.
Wannan daga ciki. Amma a cikin mutane wanda aka fi gani da irin wannan matsaloli, to wanda suka fi shahara abin da ke kawo hawan jini.
Ikon Allah.
Hawan jini yana iya sa zuciyar kumbura, ya kasance kuma ta kasa, ko ta kasa saboda ƙarfin bugawan ya ragu, ko kuma saboda kumburi ta kasa ta fitar da abin. Hawan jini yana ciki, musamman mu a wuraren mu, yana cikin abin da suka shahara. Akwai kuma matsala da ta shafi makaran zuciya. Muna ce mishi valvular heart diseases. Su suna kawo irin wannan matsaloli. Akwai matsala ta ciwon suga. Ita karan kanta diabetes ɗin tana iya kawo matsalar ciwon zuciyar, ana ce mata diabetic cardiomyopathy.
Ikon Allah.
Akwai matsaloli irin wani abu da ake cewa peripartum cardiomyopathy. Wanda wannan mata kaɗai ya shafa. Mata bayan sun haihu ko kuma kafin su haihu da wasu watanni, wani lokaci akan tsinci wasu mata da da ba su da matsalar zuciya amma ta samu wannan matsalar zuciya haka.
Ko shi ne wanda nake ji ana cewa na wankan jego da sauransu.
To lalle wannan maganar da kai haka ne. Ana cewa haka nan. Duk haka muka koye shi. Amma a wannan lokacin iyakar fahimtar ilimi kenan. Amma gaskiya bincike da ilimi ya nuna cewa na farko wannan abun ba da alaƙa da wankan jego ko shan kunun kanwa ko wani abu makamancin haka. Bincike da ilimi ya nuna ba da alaƙa da wannan, na cewa wai wannan ke kawo haka nan. Ba daɗewa akwai wasu manyan likitocin zuciya a Najeriya da suka yi ƙoƙari har suka yi publication kan wannan a Kano da sauran dai wurare da sauransu, su ma sun ba da nasu publication ɗin. Ina tsammanin su Professor Karaye ne da sauran Karaye sun yi publication akan wannan. Babu alaƙa cewa wannan shi ke kawo wannan. Ko da yake yana iya cewa ƙila in mutum yana da matsalar zuciya, in yi wannan yana iya ɗan sa Ba wai dai ingiza shi ba, yana da iya sa ƙila rashin lafiya ta ɗan, ya ɗan ji bai ji daɗi ko dai wani abu haka.
Ingiza mutum.
Amma dai a ce shi wannan ne ya kawo wannan abu, to gaskiya babu. Saboda wannan matsalar ana samun ta a wuraren mu, ana samun ta a ƙasashen Larabawa, ana samun ta a ƙasashen Turawa, saboda wannan kenan. Na biyu kuma ana ganin cewa kamar ma dai matsala ce da take alaƙance da gado.
Ita.
Ta wannan matsala ta da ta shafi matan kenan, ba wai ita heart failure a matan nan ba.
Ita kanta heart failure akwai gado, za mu zo akan wannan. Amma wannan ɗin ana ganin kamar wani phenotype ne ake cewa, wanda yake yana kama akwai wani nau'i na gado. Haka yanzu haka ana ta yin bincike bincike cewa akwai wasu mutane ko wasu mata 'yan kaɗan wanda suna da iya yiwuwar su samu irin wannan matsala. Akwai wani nau'i na gado, na wasu nau'i na gado, matsalar zuciya, gazawa zuciya da sauransu na gado. To irin wannan matar in suka haihu, wani lokaci suna samun irin wannan matsala. Akwai wasu bincike bincike da ke nuna cewa wani lokaci rashin ko kuma ƙarancin wasu abubuwa ne kamar selenium da wasu dai abubuwa haka. Amma dai umuman dai abin da nake so in ce ba wankan ruwan zafi ba ne ko kuma shan kunun kanwa shi ne ke kawo. Ba wai ina cewa ci gaba
A ci gaba ba.
Ba wai ina cewa haka nan ba ne, a saboda kada mata su ga na ba haka nan nake nufi ba. Sai dai yanzu magana ce ta ilimi cewa wannan ba shi ba ne.
Maganar gaskiya ce sosai.
Wannan kenan. Wannan abin da shafi peripartum cardiomyopathy kenan. Sannan kuma ita kanta zuciyar ta kasa ɗin akwai gado. Akwai wanda kakansa ya samu kasawar zuciya, babansa ya samu kasawar zuciya, shi ma ya samu kasawar zuciya, ɗansa ma Zai samu kasawar zuciya, sai wani
Ikon Allah. Shi ma ya zai samu. Sai Allah ya mana kariya.
To akwai irin waɗannan da ke akwai sauransu. So akwai waɗannan na gado haka da sauransu wanda suke amma na ce musu inherited cardiac or cardiomyopathy. Wani ɓangare ne da ake kira ICC haka dai, wanda ake bincike da sauransu. Usually idan aka samu mutum da irin matsala ta zuciya yana da ɗan ƙananan shekaru haka, akan ɗan yi bincike, saboda in akwai gado to ana iya bi 'ya'ya ko 'yan uwa a fara bincike tun kafin matsala ta zo. Ana iya musu wasu abubuwa ko wani taimako da za a iya ba su gudunmuwa wanda zai iya taimakawa a samu ragewar wannan matsala. Ma'ana ko da ta zo ba ta zo da matsala sosai ba, ko kuma ko da ta zo tun daga tun nesa da ko me ake shi abin nan nesa da nesa da nesa nesa da nesa ake abin ya kai abin nasara. Amma dai tun kafin dai ta zo za a iya ƙoƙarin bibiyar marasa lafiya.
Sosai.
Lokaci za ka iya tarar da mutum ɗaya, likita ɗaya, ƙarƙashin shi family ne akwai. Duk family masu matsala yana iya ce maka ai da kakan shi da wa duk ni ke kula da su, saboda an riga an san suna da wannan matsalar da sauransu. To wannan dai a taƙaice cikin abubuwan da ke kawo matsala ta heart failure kenan. Akwai abubuwa da yawa. Akwai wani wasu abubuwan ma ba a ma san me ke kawo su ba. Kawai dai ana ganin mutum ya samu heart failure
sai dai mutum ya samu fajan.
Akwai irin matsaloli ko wasu matsaloli irin kamar irin hasken zuciya tana ɗan bugawa da sauri da sauransu, wasu dai matsaloli irin arrhythmias, abubuwan suna da yawa. Abu mai matuƙar muhimmanci, saboda wancan karan mun yi magana akan heart attack. To heart attack, Bugun zuciya shi ma yana daga cikin mafi shahararrun abubuwan da ke kawo wannan matsala.
bugun zuciya kenan.
Shi yasa in mutum yana da matsala irin ta wannan abu haka, to ana son ya yi gaggawa, saboda wani lokaci in ba a yi gaggawa ba, ko da za a iya an samu zuciyar bugawar har ya yi illa, tsokar ko yankin ɓangaren ya samu matsala, da an riga an samu matsala, sai dai yanzu a dai ci gaba da dai magani haka nan, saboda yanzu zuciya za ta zo ta gaza sanadiyar wannan abu haka. Wannan dai a gurguje waɗannan abubuwa kenan. Saboda kaga mun yi magana cewa akwai bugawar zuciya tana kawo hawan jini, ciwon suga, wanda ake gado, akwai toxic cardiomyopathies, akwai irin su myocarditis haka. Akwai wanda yake ana haifan yara da su ne, misali sai an samu matsaloli su samu wannan matsalolin. Wato matsala ce wanda dai kowa yana iya faɗawa cikinta. Babu wani wanda yake yana iya tsira daga cikinta. Ma'ana in ba ta sami wani ana ba, tana iya samun shi a ta nan ɓangare. Sai dai kawai mu nemi tsarin Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu da munanan cututtuka.
To amin ya rabbal alamin, kuma Allah ba mu ikon yi masa godiya kan ni'imar lafiya da ya ba mu. A duka duka da wannan muka kawo ƙarshen wannan zama, domin wannan maudu'i ne mai faɗi. Insha Allahu a zama namu na gaba za mu dasa a inda muka tsaya, inda za mu Tambayi likitan Allah yadda kan mutum da yake tunani ko mutum da yake da alamomi irin wayannan, me mutum ya kamata ya yi, kuma in mutum ya je asibiti wajen likitoci, me likitoci za su wa mutum, insha Allah. Dr. Nura, akwai wata shawara da za ka ba mu kafin mu kammala wannan zaman?
To, na farko dai mu yi addu'a Allah ya tsare mu da miyagun cututtuka.
To, amin ya rabbal alamin, sosai kam.
Abu na biyu shine duk wanda yake akwai matsalolin da ke iya kai shi ga irin wannan, ko kuma in ya ji wani abu, mutum ya yi ƙoƙari ya tunkari likitoci saboda a ba shi gudunmuwa da ta dace. Saboda wannan abu ne wanda kamar mun je mun nan gaba mun tattauna, za ka ji cewa wani lokaci ana sa mutum ya warke garau in ya kai dace, sannan in ya je da wuri a bincika, mutum yana iya warkewa garau, iyaka dai zai ci gaba da shan magani. Saboda haka kenan ana iya yin wani yunƙuri da za a iya domin sa. Allah ya samu dace ya fi mana.
To, amin ya rabbal alamin. To, in akwai mai wata tambaya, za a iya bari a comment section, in Allah ya likita zai dinga bibiya yana amsawa, insha Allah.